Wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafarar Allah, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya shiryar shine shiryayye, wanda Allah subhanahu wata'ala ya batar ba wani mai shiryar da shi. Ina shaidar ba abun bauta mawa da gaskiya sai Allah, shi kadai yake, baya da abokin tarayya. Ina shaidar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, kuma ku girmama alamomi na addini na Allah, abunda Allah ya kira sha'airullah. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani, wa man yu'azzim sha'airullahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama alamomin addini na Allah, wannan alama ta ce ta tsoron Allah. In uwa, yana daga alama na addinin Allah, babbar alama shine yanka hadaya ga waɗanda suka je aikin haji da kuma yanka layya ga waɗanda ke gida, waɗanda ba su samu zuwa sauke farilla aikin hajji ba. Wayannan kwanaki 10 masu albarka na farkon wannan wata ɗin, Allah subhanahu wata'ala domin ni'ima ta game ga musulmi baki ɗaya, da waɗanda suka je aikin hajji da waɗanda ba su je ba, sai ya zama ko waɗanne akwai wata ibada wadda Allah subhanahu wata'ala ya keɓance su da ita domin dukkansu su ci riba, su samu falalar waɗannan kwanuka ɗin. To layya ga waɗanda ba su je aikin hajji ba tana ɗaya daga cikin sha'airullah. Me ake kira layya? Abin da ake kira layya wata dabba ce wadda za a yanka ranar 10 ga wata bayan an dawo sallar Idi, sannan kuma dole ta kasance min bahimatil an'am, dabbobi na gida wanda Alƙur'ani ya kira su bahimatul an'am, manzo sallallahu alaihi wasallam ya muna bayanin su. Wayannan dabbobin su ne tun daga ƙananan dabbobi, tumaki, rago ko tunkiya, da awaki, bunsuru ko akuya, da raƙumma namiji ko mace, hakanan kuma da shanu mace ko namiji. Wayannan dabbobi guda huɗu su ne ake kira al'an'am, su ɗaya ake layya da su. Ba a layya da kaji, da haka babu labarin layya da zakara. Ba a layya da namun daji, ƙila kana da barewa ko wata dabba dai ta daji, ka ce za ka yanka ta layya, a'a, ba da su ake layya ba. Layya wa'annan dabbobin su ne ake layya da su. Allah subhanahu wata'ala saboda muhimmancin layya ya haɗa ta da abun da ya shafi sallah, inda Allah subhanahu wata'ala ke faɗar fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah don neman yardar Ubangijinka, sannan kuma ka soke bisakka ko ta hadaya ko kuma ta layya. Wata aya Allah subhanahu wata'ala faɗar kai, inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sani dai lalle sallata da kuma dabbobin da na yanka, dukkan da rayuwata da mutuwata, dukkan su suna ga Allah ubangijin talikai, bai da abokin tarayya. Da haka aka umurce ni, ina ɗaya daga cikin musulmi. Don haka ‘yan uwa, layya Allah subhanahu wataala ya ambace ta a cikin wannan ayoyi ɗin. Idan watan Zulhijja ya tsaya, watan nan wanda jiya mun ji sarkin musulmi ya ba da sanarwar tabbacin ganin wata ga shekaran jiya, don haka jiya 1 ga wata, yau muna 2 ga wata. To da zarar wannan wata ya tsaya, idan mutum na da niyyar yin layya, ana buƙatar kar ya aske gashin shi, kar ya yanke akaifarsa, kar ya ɗebe duk wani abu ga jikinsa hatta yudahi, sai ya gama yankan layyarsa. Don haka wanda ya riga ya sai dabban layya ko an bashi Ko wanda zai saya, ko wanda ya tabbatar da za a kawo mashi, to tun daga yanzu ana buƙatar kai yanke akaifa, kai ya aske gashi. Mata kar su yi kitso, tunda in an yi kitso gashi zai zube. To kar a taɓa komi daga cikin wannan har sai lokacin da mutum ya yanka layyarsa ko ya wakilta mai yankan layya ya yanka masa. Amma ƙunshin lalle babu laifi, don an yi ƙunshin lalle wannan ba laifi ba ne ga mata, ko lalle wanda za a ɗaura, ko kuma dayis wanda rani wanda za a yi zane-zane, duka wannan ko zaki layya kina ki iya, wannan babu laifi. Ba a yanke akaifa dai, ba a zubar da gashi. Ya kun uwa, ita layya sunna ce mai ƙarfi. Daga cikin malamai akwai waɗanda ma suka tafi layya wajiba ce ga mutum musir, mutum mai wadata. Wannan zancen kuma yana da ƙarfi. Don haka bai halatta ba, bai kamata ba ga ɗan uwa musulmi ya ƙi yin layya tare da Allah subhanahu wata'ala ya hore mashi abun yin layya. Akwai mutanen da ba sa da kuɗi ga aljihu, amma suna da wasu kayan kuɗi waɗanda suna iya wadata su su yi layya. Zaka ga wani yana da babbar waya tana kai 60,000, 70,000, wani har 100,000. Wasu suna da kayan kallo, wasu suna da kayayyaki alatu. In ka shiga cikin ɗaki ka isko irin kayan da an ka tara da waɗanda ake amfani da su da ma waɗanda amfaninsu bai taso ba sai nan gaba, amma duka mutum ya kame ce bai da abun layya. To wanda ke da wani abu wanda zai ɗiba ya bayar, to yayi ƙoƙari yayi wannan layya ɗin. Akwai hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ke da abun layya amma kuma ya ƙi layyar nan yayi zaman sa, to ranar idi kai yadda in gan shi masallaci, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Kar ka zo sallar idi in dai kana da abun layya ka ƙi saboda rowa, saboda bai mason zuciya. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar layya kar ka zo masallaci, ranar idi kar ka zo masallaci, kai zaman ka. Wayannan dabbobi da muka ce ana yankawa, to ana buƙatar wanda ya kai saniyu, wato wanda ya ƙosa. Malamai sun sanarwa cewa raƙumi sai wanda ya kai shekara 5 shine saniyu. Wanda ya kai shekara 5, ya wuce shekara 4, ya shiga cikin ta 5. Idan shanu ne, sai wadda ta cika shekara 2 ta shiga ta 3, ita ke layya. Idan kuma awaki ne, wanda ya shekara 1. Idan kuma tumaki ne, wanda masu shekara 2, idan aka faɗa maka e ya kai shekara 2, to ya halatta kai laye da shi. Amma komi ƙibarsa, komi kyawansa, in dai shekararsa 1 ko shekara da watanni, in ka yanka shi ga layya, to ka dai ci nama, amma dai ba layya ba. Layya ana buƙatar sai wanda ya cika wannan. Sannan bayan wannan, ana so dabban nan ta kasance dabba lahiyayya daga dukkan aiboba bayyanannu. Duk wani aibi da ake iya gani, to ga dabban layya ana buƙatar ta zama dabba ce lafiyayyarta, domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, baya karɓa sai abu mai tsarki. Saboda haka idan aka ce za a ba Allah, to mutum ya zaɓi zaɓaɓɓi a cikin dukiyarsa. Mun san ɗiyan Annabi Adam wa'anda Allah subhanahu wataala ya umurce su su ba da qurban, su ɗauki wata sadaka su bayar, Allah ya karɓa a yi hukunci cikinsu wa adda gaskiya. Ɗaya daga cikinsu manomi ne, sai ɗauko dame wanda yake mafi yawa soshiya a cikin shi, ba hatsi lahiyayyu ba, Allah yake karɓa. Wani makiyayi ne ya ɗauko dabba lahiyayya ya bayar. Saboda haka 'yan uwa, idan za mu bayar, mu tabbatar da mun ba da dabba lahiyayya mai kitse, mai ƙiba, mai tsada da za a kai ta a cikin a wurin kasuwa. Amma dabbobi masu aibi ba su yi. A cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu aiboba, ya bayanin al'aura'u albayyinu awaruha.
Mai ido ɗaya wadda kwag gani ya san idon tana ciwo. Wal marida, mara lafiya, ita ma albayyinu maraduha, wanda rashin lafiya ta bayyana take da an ganta an san bata da lafiya. Wal arja'u, da mai gurmunta, albayyinu zal'uha, da ganinta an san tana gurmunta. Wal kasira, da kuma karyayya wadda ko kuma ramamma wadda bata da ɓargo, bata da kitse, duka wayannan ba su layya. Idan muka dubi wannan aiboba ɗin, na farko dai wadda ba ta gani, ijiyar ta gwada, wadda ijiyar ta ta shafe ko ijiyar ta bulluko. Malam ya ce amma da za a samu wadda ko da ijiyar ba ta gani amma ba a ganewa, to wannan babu laifi. Amma duk wanda ake gano ba ta, an tabbatar da ba ta gani, to ba ta yi galayya, a samu lahiyayya a yi. Hakanan ta biyu almarida, mara lafiya wadda rashin lafiya ta bayyane yake, kwakkalle ta ya san ba ta da lafiya, to wannan ba ta yi. Daɗa rashin lafiyan nan rashin lafiya ne na jiki, kila tana da zazzaɓi, ga ta nan ta rame, ba ta da kuzari wurin tahiya ko makamancin wannan, ko har a ta kiyo a bata kwance ba ta iya zuwa kiyo, ko kuma wadda ke da ƙazuwa, duk ƙuraje jikinta ko ina, ƙurajen da gani sun taɓa lafiyar naman jikinta, wannan duka ba su yi. Duk dai wani abu wanda zai taɓa lahiyar dabba ba zai yi ba. Haka nan mai gurmunta, malamai suka yi bayanin gurmuntar da ba ta iya cimma 'yan uwanta in za a je kiwo. Za a je kiwo, ana tafiya, za a bar ta baya, ba za ta iya biyar su ba, to irin wannan ita ma ba ta yi galayya, ana buƙatar lafiyayya. Amma idan gurmuntar ta ‘yar kaɗan ce, ɗan ɗingishi take yi, bai hana ta ta cimma ‘yan uwanta wurin tafiya, to tana yi. Hakanan kuma wadda an ramamma, wadda ba ta da kitse, amma ko da ramamma ce, in dai akwai kitse gare ta, to tana yi galayyar. Za mu ga kitse na dabba mataki-mataki ne, wata tana da kitsen da yawa, wata kuma kitsen nata bai da yawa. Ko da kitsen bai da yawa, kila tana da yawa, ana ta ƙoƙarin ta yawa ta yawa, ta ɗan taso, tana da lafiyar ta da kuzari, amma kitsen bai kai kitse ba, amma tana da wani abu cikin kitse, ita ma ko an yi layya da ita babu komi. Haka yana daga cikin aiboba wayanda an ka hana, duk wani aibi wanda mun ka san yana cutarwa ga dabba. Can bayan annabi ya ce mai ijiya guda, to ina ga makauniya gaba ɗaya? Kun ga ita ba ma sai an faɗe ta ba. Yan ce mai ijiya guda ba ta yi, to makauniya balle makauniya. Haka nan wadda an yanke mata ƙafa, an ce gurmuya ba ta yi, to ga mai ƙilallar ƙafa, ko ta gaba ko ta baya, ita ma ba ta yi. Haka nan kuma wadda ba ta iya tahiya saboda rashin lafiya, kwance take, ita ma duka ba sa yi. Amma duk wani aibi wanda bai kai girman wa'annan aiboban da muka faɗa ba, to ba za su hana a yi layya da dabba ba. Misali, wadda ƙahonta ya taɓa karewa amma ya warke, ya warke lahiya lau, abinci ta kaci, ta yi ƙiba, ta yi ƙarhi, wannan tana yi. Ko mai yankakken kunne, kunnen ya yanke kaɗan ya warke, tana yi, ba matsala. Hakanan kuma wadda haƙorinta wasu haƙorin sun faɗi, amma ba su hana ta cin abinci ba, ba su hana ta kiwo ba, ba ka ma ganewa, sai mai ƙwanƙwanton da ya buɗe bakin ya leƙa shi ke gano ba wasu haƙori, wannan tana yi. Ko da ko ka san ba haƙorin, amma ba su hana ta kiwo ba, ba su hana ta cin abinci ba, ba su sa ta rama ba, tana nan da ƙibar ta lahiya lau, wannan tana yi. Don haka duk da ya aibi in nan kaɗan ne babu laifi, amma da za a samu wadda a cikakka babu kowane aibi, to wannan fa shi yafi. In za a samu wannan shi yafi. Duk mutumin da zai yanka laye ‘yan uwa, in ya yanka ta haramun ne, ba a yadda ba mutum ya sai da wani abu daga cikin namanta ko fatatta ko wani abu nata. Don haka nama, kitse, mai ɗinta, fatatta, duk wani abu nata ba a yadda a sai da shi ba. Me yasa? Domin ita dukiya ce an fitar da ita saboda Allah, don haka bai kamata a dawo cikinta ba. Kamar sadaka, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'aidu fi sadaqatihi, mutumin da ya sadaka ya dawo kuma sadakan nan ya karɓo ta, ko ya nuna yana da wata sha'awa gare ta cewa to kamar kare ne yayi amai ya lashe. Umar radiyallahu an ya taɓa ba wani raƙumi ko doki don ya jihadi saboda Allah. Ran nan sai ya ga an walakantar da dokin nan, ya rame ya rame. Ya zo ya faɗa manzo sallallahu alaihi wasallam zai sake saye wannan dokin nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko alama kar ka yadda kai, tunda ka riga ka ba da shi saboda Allah, ban ma Allah shi. To duk wanda ya sai dabbar bisa layya ko aka bashi ya yi niyyar layya zai yi da ita, to fa ya ba Allah ita. Tunda ka ba Allah ita, ka ban ma Allah ita gaba ɗaya. Don haka kada ka yi sha'awar fatat, za ka ɗibe ta kai wani abu. Kar ka yi sha'awar kitsen, za ka ɗiba ka sayar. Kar ka yi sha'awar komi nata, ka batta nan dai kayan ta saboda Allah subhanahu wata'ala. An riga an yi bayanin me ake yi da namanta. In ka yanka layya, kana da damar ka ci, kana da damar ka yi sadaka, kana da damar ka yi kyauta. Ci dai ba sai mun yi bayani ne ba, kai da ɗiyanka da duk wanda a gidanka. Ita kuma sadaka a ɗiba a ba mabukata shine sadaka. Kamar ji mai wa'azi na yi yanzu kafin liman ya shigo, za mu ga mu mafi yawa abin da muka rabo kusan kamar duk ya zama kyauta, babu sadaka ciki. Don duk abin da za a raba sai an kirge wanda za a ba. Kai mu ba shi ba, ko wanda bai da mata bai cikin rabo. Gida gida za a ba yaro, wanga na wane ne, wanga na mata tai, wanga na wane, wanga na mata tai, wanga na wane, wanga na mata tai. Haka yaro zai ɗauko tire ya wuce. Kai tuzuru da bakin gida kana gani ana yawo da tire tire na nama, amma baka da rabo ciki. Mai mata kawai aka raba ma. Wannan kuskure ne. Ya kamata a ce an soya wani a zo bakin titi wanda an gani a jimko a bashi. Sadaka ce. Ba dole sai gida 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 ba. Su ma wani gidan in za su bai abun ya koma buki, sai an ce ma yaro kai duba min wani an ka aiko min gidan nan, sai a nuna mai. To sannan sai ta yanka nata ita ma ta baya haka nan. A abun da ake so dai sadaka za a ba duk wani mabukaci wanda ke buƙatar sadaka, a ɗauka a bashi, ana buƙatar wannan. Haka nan kuma kyauta. Kyauta ko wanda ya yanka rago biyu, ka yanka rago guda, kana ɗiba ka bashi, kana ɗiba ka ba sarakanka waɗanda sun ka baka mata ko waɗanda kai kabba, duka wannan ba laifi ba ne don an yadda a yi kyautar. Sannan ba wata ƙa'ida cewa wai sai an tantance, sai ka samu wani ma'auni ka auna, an ce ana kasawa uku, ka samu sikeli ka auna kashi ɗaya kashi ɗaya, ka tabbatar da ba kashin da ya wani. Don haka wanga za mu ci, wanga za mu bayar, wanga za mu yi sadaka. A'a, ko da ka kasa rakonka 10, a can ya kashi 8 gidanka, ka yi sadaka guda guda, ka yi kyauta da guda, yayi. Ba wani ratio da aka ce dole wai sai ka tsaya ka daidaita. Ana son da ya ciki ya zama an yi kyauta, an yi sadaka, kuma an ci da iyalai. Lokacin da ake yanka layya, ‘yan uwa, sai an dawo sallar idi. Ba a yadda a yanka layya ba kafin a ta idi, komi gaugawa da ka kai. Sai an tafi idi, liman ya yanka nashi. To daga nan sai ku dawo gida, kowa sai ya yanka nashi. Ko da macen da a cikin gida ba ta zuwa idi, ba ta da halin yankawa, illa ba da zafil imam, sai shugaba ya yanka. Mai Izziya ke cewa shin wai shugaban da ake nufi shin Imamu salati ko al-Abbasi? Ana nufin shugaba liman mai jan sallah ko sarki? To munan wurin limamai suna wakiltar sarakuna. Don haka idan limamin ku na juma'a ya yanka, na idi ya yanka, in kun dawo gida kowa sai yanka, amma ba a yadda a yanka ba kafin ya yanka. To daga sadda ya yanka, lokacin yankan layya ya fara tun daga wannan lokacin, yana karewa da faduwar rana na rana ta uku na ayyamu tashrik. Akwai kwanaki, duk kwanakin nan na layya ne, ko yaushe kana yanka layyarka ciki. Ran sallah 10 ga wata bayan liman ya yanka, na ɗaya kenan. Wan shekaran sallah da kwana ɗaya, ran 11 ga wata, ran 12 ga wata, ran 13 ga wata, duka wa'annan kwanakin. Don haka layya tana da kwanaki 4 na yanka ta. Don haka wanda bai samu baran sallah, wan shekaran in ya samu ya yanka, wanda bai samu ba sai kwana na biyu ya yanka, wanda bai samu ba sai kwana na uku ya yanka. Amma kwana na uku da magariba ta yi, lokacin yanka layya ya ƙare. Kenan yini 4 da layya shi ake buƙata, shine lokacin yankan layya.
Sannan wa'annan kwanuka ayyamu tashriqi, 'yan uwa, haramu ne a azumi cikin su. Idan ana biyan mutum azumi yana yi, ana gama sallar ƙaramar sallah yau, gobe yana iya ci gaba da azumin shi, babu komai. Amma sallar layya da ran layya da mai bi mata da mai bi mata da mai bi mata duk ba azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ayyamu tashriki kwanuka ne na ayyuka, kwanuka ne na cin abinci da kuma ambaton Allah. Ayyamu akalin wa shurbin wa zikrillah, kwanaki ne a ci a sha ambaci Allah. Dan haka wa'annan kwana 3 bayan sallah da ran sallah kwana 4 ba a yadda a yi azumi ba a cikinsu. Ya kun uwa musulmi, mu sani ƙaramar dabba ba a yadda a yi tarayya a cikinta ba. Rago, akuya, tunkiya, bunsuru, mutum guda ka yanka ta shi ɗaya. Ba a yadda ba ka haɗa kuɗi ko da da matarka ne, ka ba da 30,000 ko 25, ta kawo 5,000, ku haɗa ku yi, bai halatta ba. Sai dai in kyauta ta baka, mai gida ga 5,000, in ka ga dama ka ƙara ka yi layya, in ka ga dama ka kashe abinka, ni ba ruwana. To wannan sun zama naka, in ka so layya ta yi, layyarka ce. Amma ɗiya na iya haɗuwa don ku biyar kun haɗa kuɗi kun sai baban ku layya ta yi, shi dai shi ɗaya ya yanka abitai, wannan ya halatta. Duk ƙaramar bisa ba a tarayya. Inda ake tarayya ga yanka bisa, babbar bisa ita ce shanuwa ko raƙumi, saboda girman su, su ana iya tarayya, ana iya a haɗa a yi. Ita ma kar su wuce mutum bakwai. Don haka dabbobin da ake tarayya akwai sharaɗi biyu. Na ɗaya, su zama manyan dabbobi, su ne raƙuma da shanu. Sharaɗi na biyu, ya kasance mutanen da za su haɗu su yanka kar su wuce mutum bakwai, bila ziyada, ka a samu ƙari. Amma idan sun zama ƙasa ga bakwai babu laifi. Idan ya zama ce mutum bakwai na iya haɗawa so sai sa su yanka, to ina laihi ga mutum uku ko mutum biyar ko mutum huɗu ko su suka haɗa yayi. Me yasa? Saboda ai mutum guda yana iya yanka sa, tunda an ce ina yankawa ni ɗai, to ko mun yi mu biyu babu laifi. Don haka babu laifi su ƙasa ga mutum bakwai su yi musharaka a ciki, sai ya kasance idan kuma suna ƙasa ga bakwai, ya kasance ma sun ƙara bisa ga abun da ake so a yi, wannan babu laifi a cikin shi. ‘Yan uwa musulmi, wajen yankan layya akwai wasu abubuwa da ake so a kula da su. Na ɗaya, shi mai yanka layyar ya zama musulmi ko kuma ya zama kirista. Duk wanda ba musulmi ba in yanka bai yi ba. Dole wanda zai yanka layya ya zama musulmi, sannan ta zama layya karɓaɓɓiya. Na biyu, kada a yadda a yanka ta ga wani Allah. Duk wanda ya yanka layya da nufin wani ba Allah ba, to layyar ba ta yi ba. Dole za a yanka ta don Allah. Inna salati wa nuski wa ma yamata lillahi rabbil alamin. Ka yanka ta don Allah kawai, don ibada ce. In ka yanka don Allah, Allah zai baka lada. In ka yanka don wani, dan ɗiyanka su ci nama, dan bara wane ya maka hwaɗe, bana za ka ɗebe haushi, ko kuma dan bara ragon wane ya hina ka, bana za ka yi wanda ya nashi, ka yi aikin banza. Innamal a'malu binniyat. Don haka dole ne, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Duk abin da za mu yi, 'yan uwa, mu kyautata niyya, mu yi shi don Allah. In mun kai don Allah, Allah zai ba mu wannan lada din. Hakanan kuma ka a kururuta sunan wani wurin yankawa ba Allah subhanahu wata'ala ba. Wajen yanka layya a ambaci sunan Allah, bismillah Allahumma taqabbal minni, ko kuma bismillah wallahu akbar Allahumma taqabbal minni. Da sunan Allah, Allah ka karɓa mini. Ko da Hausa kace bismillah Allah ka karɓa min layya ga yayi, ba sai kai larabci ba. In kai da iyalanka zaka yanka, bismillah Allah ka karɓa min da ni da iyalaina. Hakanan kuma wajen yanka ta kasance za a yanka da abu mai kaifi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wal yuhidda ahadukum shafrata wal yurih dhabihata. Ɗayan ku in zai yanka ya wasa wuƙarsa don ya hutar da dabbar da zai yanka. Don haka mutum ya wasa wuƙarsa mai kaifi ya yanka. In son samu ne, an fi so mutum yanka da kai ne, shi ya fi. Manzo sallallahu da kai ne yanka layya shi. Amma idan akwai wani uzuri, kana iya ba da wakilci ga wani ya yanka maka.
Ko limamin unguwa ko ɗan ɗanka ko matarka sai ta yanka maka a madadinka, wannan babu laifi a wurin shi a wuri. Wajen yanka layya ba sharɗanta tsarki ba, ko baka da tsarki kai yanka yayi. Don haka ya halatta mace ta yanka dabbar ta layya ko da tana al'ada, tana haila, ta yanka dabbar ta yayi. Ba a sharɗanta cewa in za a yi yanka mai yanka sai yana da tsarki ba. A'a, musulmi dai ne, i musulmi ne, to in ya yanka yankan yayi. Hakanan mun ce ba a haɗuwa ga ƙaramar bisa, to amma ana haɗuwa da niyya. Kai magidanci ke ɗaya da ragonka, kana da mata huɗu, kana da ɗaya 36, sai ka yi niyyar Allah ka karɓan min layyar ga da ni da matana da ɗiyana, ka yanka, duk Allah zai ba su ladan layya, ya halatta. Ana buƙatar mu yi bayanin idan mutum zai yi layya, ana buƙatar kai yayi aski, kai yanke akaiwa da sauransu. To wa'annan da za ka sa ciki fa, matarka da ɗiyanka, su ba dole ba ne, suna iya ci gaba da askin su da kitson su da askin su da yanke akai wasu, duka babu komi, tunda ba su ne masu layyar ba, goya su ne kai. Kai dai da zaka goya wasu, kai abba a yadda ba ka aske gashi ko ka cire aka yi fa ko makamanci wannan. Amma duk waɗanda za ka sa ya halatta. Wurin sawa da ƙaramar bisa da babba, kana iya goya iyalanka komi yawansu, babu laifi. Allah subhanahu wata'ala a cikin rahama tai zai ba su lada sun samu sun yi layya baki ɗaya. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, ya ba mu umfana da abin da muka sani. Allah ka ba mu fahimta addininka. Allah muna roƙo gare ka gyara muna al'amuranmu na duniya, wanda ya sannan kuma wanda ka gyara muna al'amuranmu na addininmu wanda shine kariya gare mu, ka gyara muna duniyarmu wadda cikin ta rayuwarmu take. Allah muna roƙo gare ka ka sa gobe kiyama tafi muna wannan duniya din. Allah muna roƙo gare ka ka sa wannan rayuwa ta duniya ta kasance wata kasuwa wadda za mu ci ribar lahira da ita. Allah ka sa in mutuwar mu ta zo, ka sa mutuwa ta kasance hutu da alkhairi zuwa gare mu. Allah muna roƙo gare ka ka saukan mu musulmi rahama baki ɗaya. Allah ka shirya da al'ummar musulmi. Allah muna roƙo ka kare wannan jiha tamu da wannan ƙasa tamu. Ya Allah, duk wani makirci na masu makirci da tsallake iyaka na masu tsallake iyaka, Allah ka kare mu daga gare shi. Allah duk wanda ya nufo wa'annan ƙasashe namu da wani sharri, Allah ka maida masa sharrinsa a kansa. Ya Allah muna roƙo gare ka duk wani makirci mai makirci ka maida mashi shi. Allah ka ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara. Ƴan uwa da aka yi garkuwa da su wurare daban-daban, Allah muna roƙo gare ka ba su mafita, ka dawo da su cikin iyalansu lafiya. Wayanda suka rasu ka cikansu da rahamarka. Alhazamu da suka je aikin haji, Allah ka sa su yi aikin haji karɓaɓɓe, ka dawo da su cikin iyalansu lafiya. Addu'o'in da za su yi ma kansu da al'ummar musulmi, Allah ka karɓa wayannan addu'o'in. Allah muna roƙo gare ka wannan damina ka sa mana albarka a cikinta. Ya Allah ka ɗauke mana bala'i, ka ɗauke mana tsada, ka kawo mana sauƙi a cikin al'amuranmu. Allah daminan mu ka sa mata albarka. ‘Yan kasuwa, makiyaya, ma'aikatan gwamnati, shugabanni na siyasa, Allah kai ma kowa jagoranci. Faɗi tashi da gwamnatoci ke yi na ganin an samu zaman lafiya a wannan jiha da wannan ƙasa, Allah ka riko da hannayensu, ka daidaita su ga tafarki madaidaici. Allah ka ba su nasara, ka amintar da mu. Allah ka yaye mana wannan bala'i da muke cikin rashin tsaro da rahmarka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.